Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Staff Technology. Kamar kullum, suna Ahmad Sabi Yaqub. Darasin namu na yau za yi magana akan wannan waya da kuke kallanta, wato wannan wayar ce Y5 2018 kuna kallanta. Wato abin da ke faruwa akan ta shine waya ce da ke yawan har da masu flashing game da wata matsala da ke damunta. Misali za ka ita kamar haka ka kunna ta. Misali mun kunna ta, za ku ga kawai sai ta kawo Huawei ɗin kamar haka. To fa in ta kawo haka, daga haka ba za ta ci gaba, sai dai kawai ta yin searching, ta yin searching. To ita wannan waya, abin da zai baka mamaki, ko da a ce ka je ka mata wiping, idan ka je za ka mata wiping, kun ga misali yanzu tunda mun kunna ta ɗin haka, akalla ba a ƙasar ba sai da sama da minti, sai ta sama da awa 20 ma tana nan searching ma bata buɗe ba. Kun gani ko? In za ta kwana a haka ba za ta buɗe ba, searching za ta faman yi. To ita wannan waya, abin da ya baka mamaki misali shine, ko da a ce ka zo ka same ta, ka danne ta ka misali ka mata wiping, to ko da ka mata wiping ba za ta daina searching ba. Ko ka mata wiping ba za ta daina searching din ba. Kun ga yanzu misali yanzu gashi ta ce da mu shiga wannan recovery mode kamar haka. To idan mun je za mu yi mata wiping din ma, to gurin wiping din ma ka shiga ba za baka damar da za ta share shiga baki ɗaya ba. In ka je gurin wiping din ba za ta share kanta ga baki ɗaya ba, sai dai kawai ta fara wannan juya da ce da kai fail ko wani abu makamancin haka. Kuma ka danna wajen wiping din ma, wata ba ta shiga ga baki ɗaya. To wannan waya ce take yawan wahal da mutane, kuma ko da a ce ka sa ta a cikin CM2 kai mata formatting, to ba za ta wuce ba. Kun ga misali ta ce da mu wannan mai mata formatting, mun zo wanda ta ce da mu wannan wipe data factory reset, misali gashi kuna kallon su kamar haka. To idan muka shiga, ko da mun yi ƙoƙari mata wiping din, ba za ku ga abin da ta yi. Kun gani ko? To kun ga yanzu ta fito, maimakon a ce ta fara ƙirga daga nan lamba 1 ta ja lamba 100 ta zagaya, to ba za ta yi ba. Wannan waya ce tana yawan wahala masu flashing, ba san hanyoyin da ake bi ake gyara ta ba in tana matsala irin wannan. To insha Allah za mu yi aiki da akwai abin da za yi mata da CM2 domin ta da daidai. Saboda haka wannan wayar za mu yi aiki da CM2 wajen gyara ta. Idan wasu mutane aka ce haka, wani zai ce sai amma da file. To kuma ga tashin file din, mutane da yawa suna ta ita wannan wayar dangin Qualcomm ce ko kuma Silicon da sauransu. To ita ma wannan wayar ba Qualcomm ce ba, MTK ce. Saboda haka za mu koyi da ake ta yanzu insha Allah. Hanyoyi za ka bi idan za ka yi aiki irin wannan. Farko abin da aka yi a nan gurin shine, wannan shine CM2 ɗinka, wato mun buɗe CM2 MT2. To zaka zo gurin da aka ce da kai kawai zaka zo daga nan gefen, sai ka taɓa ɓangaren base, sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa shi, ka zaɓi base B2112 ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa shi, to anan gurin sai ka zo gurin da aka ce da kai identify, nan gurin da aka ce da kai identify device, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, a nan wannan shi CM2 ɗin naka zai ce da kai waiting for device connection. Saboda haka idan ya faɗa maka haka, sai ka je ka jona wayar taka. Misali yanzu gashi mun taɓa yanzu kamar haka, zai wuce da mu.
A nan za ka danne volume guda biyu a jikin wayarka, na ƙaro ƙara da na ragewa. Saboda haka za mu danne sai mu saka wayar kamar haka.
Bacin ta gama, nan sai ka cire wayar taka kamar haka. Bacin ka cire wayar taka, sai ka zo wanda aka ce da kai service ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, sai ka zo daga nan sama za ka ga wani da kai wannan reset setting slash format fs, sai ka saka ƙasan sa. A nan za ka ga akwai gidaje guda uku: akwai factory reset, akwai kuma FRP reset, akwai kuma smart reset. Saboda haka wannan guda aka ce da kai smart reset ɗin shi za ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa shi, sai ka koma sama a hankali. Wannan guda aka ce da kai reset setting slash format wannan fs, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, a nan guda tambaye ka ce da kai yes da no, sai ka taɓa kamar yes. Wannan guda shine kamar yes ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa, akalla ba ka ta kamar sakan 30 ko sakan 10 before ta baka permission na cewa za ta wuce, za ta ce wannan waiting for USB connection. Kun ga nan ta ce da kai waiting for device connection, ma'ana cewa ka je ka jona wayar taka. To saboda haka za mu je jikin wayar ta mu jona, sai mu zo ci gaba da aikin namu insha Allah. Yanzu misali kun ga yanzu bacin mun je mun gama sita CM2 ɗin namu, za ga har yanzu wayar taka bata ɗauke ba. To abin da aka a nan gurin shine kawai ka ɗauke ɗin suka saka ka a jiki, suka danne makunnar ta wannan ta kashewa kenan. Wannan ita ce makunnar ta kashewa, suka danne ta ka daga. Bacin ta ɗauke, suka samu suka danne boyan ɗinta guda biyu haka, ka danne majalan haka guda uku gabaki ɗaya jere. To bacin ka danne kamar haka, za ta ɗauke. Za mu je jikin kwamfuta mu ga abin da ta insha Allah.
Yanzu alhamdulillah bi alamina, ita wayar ta mu dace da mu ta sakan ta minti 1 sakan 21. Yanzu ga shaka ta gama aikin. To saboda haka za mu je mu kunna ta domin mu ga abin da ya faru insha Allah. To yanzu alhamdulillah bi alamina, yanzu haka gashi wayar ta mu ta gama yin aikin nata kenan. To basin ta gama, mai abin da aka a nan gurin? Kawai abin da aka a nan gurin shine sai ka cire keyboard ɗin haka daga jikin wayar. Basin ka cire, to ita wayar akalla ba sai ba ta kamar minti 1 ko minti 2 tana sashin kamar muke kallo. Za ta yanka minti 10 ka tana sacin, amma saboda mu yanzu haka muna aikin flashing, ba za mu bai ta wannan dogon mintunan ba, za mu zo mu katse sai mu ci gaba da aikin namu insha Allah. Misali yanzu ga shi wayar ta ta gama. Basin ta gama, za ka ta baka fuska kamar haka. Kaga an ta ce da kai gashi nan ta ce "Select language", ma'ana ka zaɓi yaren da kake ji kenan. To saboda haka mu yanzu 'yan Najeriya, sai mu zaɓi kamar English, sai mu taɓa kamar next, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa, sai mu taɓa kamar skip, sai mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa, ga za ka ta ce da kai "Copy application and data", ta gaya maka cewa sai ka zo ka taɓa setup as wannan setup as new, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, ta baka fuska kamar haka, sai ka zo ka ce da kai more ɗin, suka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa kamar haka, sai ka taɓa kamar accept. Bayan ka taɓa, ta ce da kai wannan device protection, wato cewa ka ba ita wayar ta kariya kenan. To saboda haka sai mu taɓa kamar skip, sai mu taɓa kamar haka. Ta ce da kai "Your phone is ready", sai mu taɓa kamar get start, sai mu taɓa kamar haka. To kaga misali yanzu ga wayar taka ta buɗe. To alhamdulillah rabbil alamina, wannan shine hanyoyin da ake bi ake buɗe waya irin wannan in ta shiga wannan matsayin da ta ki buɗewa. Ko me zaka mata, in dai ba zaka mata wannan smart reset ba, to ba za ta wuce ba. Saboda haka sunan wayar tamu shine Y5 2018 kamar waje kallanta. Za ka ga, kun gani ko? Za ka ga model ɗin gashi nan, za ta ce da kai Honor ce. Kun gani ko? Za ka ga Honor Y5 Prime 2018 shine model ɗinta. Saboda haka wannan waya ce da tana yawan ba masu flashing wahala. To saboda haka dan uwa, wannan shine hanyoyin da ake bi ake yi mata flash.
Wani lokacin za ka ga bacin ka gama wayar flashing, za ka ga baki ɗaya keyboard ɗinta ya ɗauke, ma'ana cewa in ka shiga ɓangaren rubuta saƙo, wato ɓangaren message, za ka ga babu wajen da aka yi rubutu. To za ka iya tura mutum Go keyboard, ko ka je ka yi aiki da wannan Cheetah keyboard ko dai wani keyboard ɗin daban ka tura masa. Kun ga ita ce wayar da ita ce wannan Y5 2018, gashi nan, wata baka ce, wata golden, wata fara, haka take zuwa. Ina fata bidiyon ya muku amfani. Da Allah ina so ku rana muka kamar like domin ku ba mu gudunmawa. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, sai mu haɗu a bidiyo mai zuwa insha Allah.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.